Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu da muke yi yau da kullum. Yau da babban albishir na taho mana ga baki ɗayanmu ‘yan uwa ma'abota wannan shafi na Facebook. Babban nasarar da muke samu ko kuma muka samu shine samun kasantuwa cikin tsarin wayanda za suna cin gajiyan Facebook monetization da Nigerian ta yi. Wannan babban nasara ne a gare mu mu ma'abota wannan lamari. Hakan ya sa na ce bari in zo mana da shi mu gani a zahiri. Sakamakon kwana 2 ko 3 da suka gabata, akwai bidiyon da na yi wanda na gwada ma duniya cewa ba mu tsinci kanmu a ciki ba tukunna, kuma a wannan gaban tabbas ba mu tsinci kanmu a cikin ba. Amma a yanzu cikin ikon Allah da yardarsa, Najeriya ta samu kanta kamar yadda za mu gani a nan gaba a cikin bidiyon da zan sake muku a gaba kaɗan. Za ku gani cewa Facebook sun fidda waɗanda suka tsinci kansu a ciki, kuma Najeriya tana daga ciki. Wannan babban nasara ce gare mu, alhamdulillahi. Abu na gaba shine ba samun kan ba ne a ciki, to mu sani yanzu tsaro zai ƙara ƙarfafa a cikin Facebook, musamman ga 'yan Najeriya, saɓanin yadda ike da. Yanzu sun ba mu dama, to kuma daman su in sun ba da dama sukan ƙoƙarin su ga sun yi control sosai akan lamari. To hakan yasa nake ƙoƙarin in nushe mu cewa idan muka samu dama muna yin wannan abun, to muna sa taka tsantsan, muna kiyayewa sosai, ta inda nan gaba daga wannan shirin insha Allahu abin da zai zo wannan gaba shine abubuwan da za mu na kawowa don kiyaye dokokinsu da kuma yadda za mu na tafiyar da shi karan kansa page ɗin namu. Yanzu ga nan a cikin wayana, in tafi kai tsaye in je in buɗe Chrome ɗina. Na buɗe Chrome, sai mu je mu duba FB InStream, FB InStream, sorry, FB InStream add eligible countries. Muka duba haka, sai mu danna nan na farko, Facebook InStream add eligible country and language availability. Ka danna haka a buɗe ta. Yanzu ga shi nan, kai scrolling, kana scrolling nan, sai ka mu danna nan "In-stream ad are available in those countries and territories". Sai mu danna, ka gani nan, ga su nan, ga su nan, daga nan harka sunayen ne. Yanzu nan da misali ga Nigerian a nan, ga Nigerian zuwa ƙasa. To kaga, ko kuma in ce mun ga wannan babban nasara ce a gare mu. Mun gode Allah, alhamdulillah. Abu na gaba shine wanda kuma ya kamata mu mai da hankali a kai wajen kiyaye dokoki da kuma sanin ya ya kamata mu tafiyar da page ɗinmu karan kanta, saboda a yanzu lokaci ne wanda za su tsananta doka